Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da wata fitina da ke ƙoƙarin kunno kai tsakanin wato dakarun Hizba da 'yan fina-finan Hausa. Kamar da kuka sani, yana ɗaya daga cikin muhimman ayyuka da hukumar Hizba ta ɗauko shi da yaƙi da ayyukan baɗala da shaƙiyanci da dukkan abin da ke ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyya, kama da kan guraren iskanci da take kai samame, kama da kan waɗanda suke shirye-shirye a social media irin 'yan TikTok da sauransu. Yayin da kasance fina-finan Hausa su ne na farko a ƙasar nan waɗanda mutane suka fara ji a kansu wajen kallon abin da suke kira da suna wasanni da nishaɗantarwa, wannan ƙwallon ƙafa shine na biyu. Abin da sa muka ce kuwa fina-finan Hausa su ne na farko, saboda zaka ga mata da ƙananan yara da yawa sun raja'a wajen kallon su da wasu daga cikin mazaje da samari waɗanda ke iya ɓata lokaci da wayoyinsu da akwatin talabijin ɗinsu domin kallon fina-finan Hausa. Ƙwallon ƙafa shine za a iya sa shi a cikin na biyu a ƙasar nan, sannan sauran fina-finai na sauran ƙasashe. To kaga ko kenan fina-finan Hausa suna da tasiri a cikin al'umma wanda bai dace a ce an sa musu ido sun ci gaba da tafiya a salon da suka ga dama ba, ba tare da ba su shawarwari ko ƙoƙarin sa musu birki cikin abubuwan da ake gani suna yi wanda ke ba da gudunmawa wajen rusa tarbiyyar al'umma ba. Misali, tun daga lokacin da aka fara yin fina-finan Hausa a Najeriya zuwa yau, mutane na ci gaba da korafi game da abubuwan da ke faruwa a cikin fina-finan waɗanda ke ba da gudunmawa wajen lalacewar samari da 'yan mata. Abubuwan da suka shafi daba ana iya kwaikwaya a cikin fina-finai, kamar da wasu abubuwa da suka shafi lalacewar alaƙar saurayi da budurwa, gurɓacewar zamantakewar aure, duka ana iya samu mutane sun kwaikwayo su a cikin fina-finai, duk da yake su masu fina-finan suna cewa suna yi ne da sunan faɗakarwa. Hakan ce ta sa duk inda ka je a kafafen sadarwa irin su Facebook, YouTube, TikTok, ba ka rasa wasu ƙorafe-ƙorafe da al'ummar Najeriya ke yi, musamman Hausa Fulani, game da abubuwa da suke gani a cikin fina-finan Hausa waɗanda suke ganin rashin tarbiyya ne kuma abu ne da zai kai ga lalacewar yara masu tasowa. Hakan ce ta sa hukumar Hizba a cikin wannan gagarumin aiki da ta ɗauko ta gayyaci wasu daga cikin 'yan fina-finai ko kuma wannan hukuma ta fina-finai, kamar yadda wata sanarwa da ta fito a Freedom Radio Nigeria cewa za su gayyaci 'yan fina-finan Hausa domin su tattauna da su akan abubuwan da ke faruwa a cikin wannan masana'anta tasu. Kamar da mataimakin hukumar Hizba Sheikh Mujahid Aminuddin Abubakar da wajen marigayi Sheikh Aminuddin Da'awa ya faɗi hakan a cikin wata zanta da Freedom Radio Nigeria suka yi da shi.
Producer ne na kai na Kannywood, babban kwamanda yana kiranka. Director ne kai na da Kannywood, babban kwamanda yana kiranka. Artist ne kai, celebrity ne na Kannywood, Allah yana kiranka, babban kwamanda yana kiranka. Babban kwamanda janar na Hizba na Kano ya sake ba da sako, wanda wancan satin alhamdulillah muka kira 'yan TikTok muka yi zama da su, wanda zaman ya haifi ɗa mai ido, an zauna da su, an ji koken su, mun ba su tsare-tsaren da za a yi, wanda a ciki insha Allah akwai karatu ga mai so, akwai sana'a ga mai so, akwai jari da mai so, kai har ma da aure, yadda babban kwamanda yake cewa za a aure ta in TikTok. To a cikin wannan kau da badala shi da yanzu muke so mu yi kira, mun kira 'ya'yan, yanzu muna so mu kira manya. Banda wannan sati abin da muke so Kannywood kwanta da kwarkwatarsa. Producer ne na kai na Kannywood, babban kwamanda yana kiranka. Director ne kai na da Kannywood, babban kwamanda yana kiranka. Artist ne kai, celebrity ne na Kano, Allah yana kiranka, babban kwamanda yana kiranka. Waɗanda kawai maka jingine ba mu kira su bayan su ne mawakan, amma waɗannan guda uku, da wanda yake fitowa a drama ɗin, da wanda yake shirya drama ɗin, da wanda yake design drama ɗin, duk waɗannan muna neman su da izinin Ubangiji su zo da Litinin ƙarfe 2 Hizba, wanda wancan zaman ya haifi ɗa mai ido. Da izinin Ubangiji wannan ma idan an zo, Allah ne kaɗai ya san nasarar da za a samu, wanda ba daɗin da na ji states na kusa da mu sun fara kokon Hizba, ƙasashe na kusa da mu sun fara kokon Hizba, matan aure da kan sun zo suna mana godiya, mazan sun koma gida alhamdulillah, iyaye sun fara mana godiya, 'ya'ya sun koma gida alhamdulillah. To irin waɗannan yaukaki muke so. Dama Kano gari ne na addini, gari ne na musulunci, gari ne na masoya annabi. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe yadda za mu gudu tare mu tsira tare. Idan mutum ana yin abin da ba a gamsu da shi ba, ko ana abin da ake gani bai dace ba, kyararsa za a yi ba, ba cewa za a yi bai kyauta ba, a'a, watakila shi kansa bai san abin da yake yi bai dace ba, watakila kuma ya sani yana so ya mutane bayani yadda zai nusar da kowa. To wannan shine hadaf ɗin Hizba, inda ya kamata sa ƙarfi ta sa ƙarfi, inda za ta yi magana da baki ta yi magana da baki, inda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi yadda za a fitar da ayi daga dima. Anan muke ƙara kira da babban murya. Wannan in TikTok ne aka musu wannan tagomashi. To amma akwai wanda ba sa TikTok, su suna dan fita ne su dan je inda za su je. Watakila dama mun faɗa abubuwa biyar ɗin nan su suka janyo wannan abun. Na farko, kaga talaucin nan.
Na biyu, kaga jahilcin nan. Na uku, ka karyewa gida. Na huɗu, kaga maraici. Na biyar, influence. To wacce talauci ne ita ma ya sa ta wannan abin, da izinin Ubangiji ta zo wajen babban kwamandan Hizba, ita ma za a sa sunanta a cikin wanda za a taimaka na TikTok. Wanda ita ma jahilci ne ya sa ta wannan abin, ta zo wajen babban kwamanda na Hizba, da izinin Ubangiji za a sa sunanta a cikin wannan abin. Wanda jahilci ne, wanda maraici ne ya sa ta a wannan abin, ita ma ta zo wajen babban kwamanda, za su zo su ma a san hanyar da za a fito. Za mu kira su ma kira na musamman, zuwa na musamman, tsari na musamman, wanda su wannan idan an tashi ma sai an fi kula da su, tunda su dama ba tudun da suka dafa. Su a TikTok din ba sa yi, a karatun ba sa yi, a sana'a ba sa yi, a drama ba sa yi. To da haka su za a ba special consideration. Wacce ta kama aure ne za a aurar da ita, wanda ta kama sana'a za a bata sana'a. Kuma wallahi na baka labari, in ka ji mai girma gwamna yanda ya murna, yanda ya marhaba, ya lale da wannan abin, Allah ba abin ba a cewa komai. Allah ya saka da alkhairi.
Sai da tun gabanin ajo ko ina, hukumar Hizba sun fara fuskantar turjiya daga wajen 'yan fina-finan Hausa, inda wasu su suka fito suke caccakar hukumar, suna ganin ma hukumar ta rina su da za ta ce tana gayyata su. Duka waɗannan maganganu da suka yi maganganu ne da Freedom Radio Najeriya ta sanya su. Bari mu kawo muku wani ɓangare na maganganun su.
Babu wani mutum da ya isa, wallahi, ko gwamna ne shi da zai gayyace mu a titi ya ce wai yana kiran mu mu zo a yi wani abu. Ba abin da ya dame mu, ko Hizba ko ba Hizba ba. A mu kamfani ne da ni, ina biyan tax, ina da ma'aikata, ina da komai daidai. So ba kuma wani wanda ya isa ya zo ya ce wai iya gayyata ta a titi. Ba zai yiwu ba, wallahi babu shi.
Farko dai muna yi wa Allah godiya, kuma muna godiya da hukumar Hizba da ta iya gane cewa muna da muhimmanci al'umma ta gayyace mu wannan zama. Amma a tsari na abin da ya kamata, bai kamata a yi mana kallon kamar yadda ake wa musamman irin ko 'yan TikTok ko kuma wasu mutane daban ba. Mu kamfanin ne da mu, wanda kuma muna da shugabanci na ƙungiyoyi na ƙasa zuwa na jihohi, muna da kuma iyayen gida masu ruwa da tsaki a cikin wannan masana'anta. A ka'ida mu kamata yi a ce kamar yadda a baya da duk lokacin kowancan lokacin da shi ne girma Malami da Daurawa yake kan wannan kujera, mu ne muka rubuta cewar muna son mu zo mu ziyarci hukumar Hizba ko muna son gudunmuwarsu a cikin tsarin. A ma'ana dai kamata a ce an rubuto mana, ko dai a rubuto hukumar ta fina-finai, ita kuma hukumar ta fina-finai suke da ruwa da tsaki da dukkanin ƙungiyoyin, a sanar da mu ta yadda za mu ga mutanen da ya kamata mu haɗo kanmu don mu zo mu yi wannan zama.
To sai dai duk da irin wannan turjiya, ƙarshe dai hukumar Hizba ta ci nasarar gayyatar 'yan fina-finan Hausa, inda ta shirya zama na musamman tare da su. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi takaitaccen bayani game da manufofi da dalilai da ya sa suka gayyace su, saboda suna samun ƙorafe-ƙorafe cewa wato fina-finan Hausa yana nema ya zama kamar wata cibiya ce ta lalacewar tarbiyyar samari da 'yan mata na arewacin Najeriya. Magana ce mai ɗan tsayi, amma bari mu gabatar muku 'yar kaɗan daga ciki.
Kwararowar mata daga ƙasashe da jihohi suna zuwa wannan jiha domin a saka su a cikin harkar fim. Kuma wannan dandazo na mata yana nan jingim a musamman a Zoo Road. Kuma muna ta samun ƙorafi daga waɗanda suke wannan guri cewa fa wannan guri yana so ya zama wata dabdala ce ta matattara ta kusan matan Afirka. To sai muka ga cewa maimakon mu je mu operation ba tare da mun tuntuɓe ku ba, wataƙila da sanin ku, wataƙila ba masaniyar ku, wataƙila wasu daga cikin ku sun sani, wasu daga cikin ku ba sani ba, cewa wannan jiha tamu akwai barazana ma na tsaro na yadda ake ta cirowa daga wasu jihohi da manufofi daban-daban. To a wancan lokaci da muka yi zama da ku irin wannan, kun ce za ku ba mu haɗin kai, ko mun ga alama haɗin kai. To a yaran da suka shigo daga Nijar ko daga Kamaru ko daga Ivory Coast ko daga Gabon ko daga Central Africa ko daga Kamaru domin su zo a saka su a cikin harkar fim, kukan kawo mana su mu nemi iyayensu a mai da su ga iyayensu. Domin ji daɗin wancan haɗin kai da aka ba mu, shi yasa yanzu ma muka ga ya kamata mu kirawo ku domin mu dawo da wannan aiki da muka fara tare da ku na tsaftace wannan jiha tamu ta Kano daga irin kwararowar da yara suke ta yi da suna daban-daban, musamman shiga harkar fim. Sannan abu na biyu, mutane suna ta gaya mana abubuwa da ke faruwa a cikin wasu fina-finai. To idan muka kira wasu actors ɗin muka yi magana da su, sai su ce wallahi ba laifinsu ba ne, laifin daraktoci ne, domin su suke ba su role. In ka ga mutum ya fito a mahaukaci, darakta ne fito da shi. In mace ta fito a karuwa a fim, darakta ne fito da ita. In ta fito a mahaukaciya ko mai faɗa ko mai rigima ko mutum ya fito a ɗan daudu, sai ce duk laifin darakta ne.
Domin shi yake neman wanda zai masa wannan role ɗin, shi kuma ya fito. Da haka kalmomin nan da suke faɗa da maganganun da suke yi da wasu abubuwa da muke ga sun saba shari'a, daraktoci da suke rubuta musu su yi haka. Da haka in za mu ci gaba da kiran jarumai kaɗai ba mu kirawo daraktoci ba, to ba za a iya samun gyara a waɗannan lafuza da wasu kalmomi da wasu aiki da muke ganin sun ci karo da dokokin shari'ar musulunci da al'adarmu ta musulmi da kuma al'adarmu ta 'yan arewacin Najeriya da al'adarmu ta Hausa Fulani da abin da ya kamata. Don haka sai muka ga to kamata yayi mu kirawo daraktocin mu zo mu tattauna da su akan yadda za a gyara waɗannan abubuwa waɗanda kuma ku da kanku kun san wasu abubuwan sun ƙara taɓarɓarewa ba kamar yadda ake yin su da ba. Kuma hukumar Hisba daga cikin dokokinta akwai kira zuwa ga kyakkyawan halaye da kyakkyawan ɗabi'u. Shi yasa in mutum ya karyata wannan, muna iya kai shi kotu mu gabatar da shi ƙarƙashin Immoral Act, wato wasu ɗabi'o'i marasa kyau da wasu halaye da ya aikata waɗanda suka ci karo da dokokin musulunci da dokokin al'adarmu da zamantakewa. Sai muka ga maimakon kawai mu ce mun ɗauki fim kaza, mun ciri kalma kaza, mun ce mun kai ƙarar wani, to kamata mu fara zuwa mu tattauna da ku a ga ya za a gyara waɗannan abubuwa, ya za a shawo kansu, mu ga cewa abubuwan da muke yi, harkar fim, ya za a yi fim, ya ake tace fim, duk ba aikin ba ne, wannan aiki ne na hukumar tace fina-finai. Amma lafuza da suka saɓawa musulunci da wata shiga da wasu kalmomi da suka ci karo da addinin musulunci, wannan aikin Hisba ne ta tabbatar cewa waɗannan lafuza da waɗannan kalmomi an yi maganganu a kansu. Shine abu na biyu. Abu na uku kuma, mu zauna tare da ku mu ga yadda za mu kawo wa Kano ci gaba da zaman lafiya da inganta tsaro da inganta zamantakewa da kuma abin da kuka sani na ɓangaren ku wanda ya kamata hukumar Hisba.
Cewa masu kallo, mun saurari jawaban hukumar Hizba da kuma jawaban 'yan fina-finan Hausa. Abin da za mu faɗi game da wannan abu, musamman ɓangaren su 'yan fina-finai, hakikanin gaskiya abin da suka yi a yanzu ga ita hukumar Hizba na fitowa su ce an rena su ko ba za su amsa gaita ba, wannan ba rena hukumar Hizba ba ne, rena gwamnatin jihar Kano. Domin kuwa waye kafa hukumar Hizba? Hukumar Hizba malaman addini su suka kafa ta, balle a ce waɗanda kuka rena ɗin ne za ku iya faɗi abin da kuka dama akan su. A gwamnatin jihar Kano ita ta kaddamar da su, da sa hannun gwamnati ake duk abin da ake na waɗannan kama-kama. Babu wani abu da Hizba take yi bisa cin gashin kanta. Saboda haka abin da za mu ce, ba wai 'yan Hizba ne suka rena 'yan fina-finan Hausa ba, a'a, su 'yan fina-finan Hausa su ne suka rena gwamnatin jihar Kano. Don ba zai hukuma ta kafa wata ƙungiya ta tsaro, ta samar da wata hukuma mai zaman kanta ta tsaro wacce take da hadda kotu, kuma dan ta gayyace ku ku fito ku riƙa cewa wai an raina ku, kuna da rijista, kamar da shi mai wacce magana yake faɗi, suna biyan revenue. Abin da ya manta, gidajen giya da gidajen karuwai da dukkan wani guri na sheƙi aya yana da rijista. Babu wani guri na sheƙi aya da zaka samu a kowace jiha a wannan ƙasar tamu da ake tafi akan tsarin constitution ka ce irin waɗancan guraren ba su da wani issue na gwamnati. Saboda haka kuskure ne mutum ya kafa hujja da cewa yana bayan rabano game da halatta abin da yake aikatawa. Abin tambaya a nan shine, shin Allah yana son abin da kuke? Shin ya halatta muku abin da kuke? Wannan shine amsa kawai. Wannan ita ce kawai tambayar da za ku ba da amsa. Idan Allah ya yarda da abin da kuke, shikenan. Idan abu ne da ya ci karo da addini, ya ci karo da ainihin abin da Allah yake so, to fa kowa zai daure muku gindi, kowa zai halatta muku ta hanyar baku damar ku je ku aikata, to fa kuna cikin ruwa, kuna cikin matsala. Ko ba ku da wata mafita a ranar gobe alkiyama sama da ku ɗauki irin nasihohin da ita hukumar Hizba za ta yi muku. Domin hukumar Hizba ko da bata hana ku fina-finan gaba ɗaya ba, za ta rage ɓarnar da kuke shukawa a cikin fina-finai. Saboda haka muna jan hankalin 'yan fina-finan Hausa da dukkan harshe na nasiha da buɗaɗɗen ƙirji su duba ita kanta wannan sana'a mai matsayinta a wajen Allah. Shin idan mutum ya mutu a cikin wannan masana'anta yana yin waɗannan abubuwa, idan ya je kabarinsa yana da amsoshin da zai amsa wa Ubangiji subhanahu wataala? Sannan idan mutum yana ganin cewa dokar ƙasa ta ba shi dama ya yi rijista da gwamnati ko kuma ainihin yana biyan haraji, in ya tsaya ya tunani da kyau, ko ma waye ɗaure ma gindin kai, ko ma waye shi, ka tuna cewa abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya yanzu, Isra'ila tana kashe mata da ƙananan yara. Waɗanda suke baku yanci suke rajin cewa kuna da yancin ku waɗannan abubuwa, su ke ɗaurewa Isra'ila ke yin wancan abun, kuma cewa suke ma Isra'ila kare kanta take. Mutanen da suke ɗaure muku gindi ku yi wannan abun, kuke ganin kamar yanci suke baku, ba su ba wa mata da ƙananan yara yanci ba a gurin da ake zub da jinaninsu. Sai suka ba da yanci ga waɗanda ke kashe su, suke kiran hakan da suna ne kare kai ne, yanci suke nema wa kansu. Kaga kenan In kuka kiyasi da wancan da ku, za ku gane matsayin ku na musulmai. Ba mu munan ta muku zato muna alakanta ku da kafirci, ila muna ɗaukar ku a matsayin musulmai. Ku duba alaƙar ku da Allah da manzansa, kuma ku duba abin da kuke a fina-finan. Shin komawar ku ga Hizba ku tattauna da su dan addinin ku ya tsira, dan ku yi abubuwa masu kyau hatta a cikin fina-finan, in ma ba ku tuba gaba ɗaya ba, shi yafi muku alkhairi ko ku yin sa'in sa da rundunar da gaba ɗaya al'ummar musulmai ke mutunta ta matsayin rundunar rage ɓanna da shari a cikin al'umma? Da haka nasiha ce, kuma muna goyon bayan hukumar Hizba, muna mata fatan alkhairi akan wannan gagarumin aiki da ta ɗauko. Allah ya mata jagora ya ciyar da ita gaba.
Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri ya yaba wa aikin Hizba tare da jinjina Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da irin waɗannan ayyuka da ta ɗauko. Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri shahararren malamin tafsiri ne wanda ya shahara wajen fassara Alƙur'ani mai girma tare da yin tsokaci game da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a wannan shekarar.
Kenan wanda ke jagora shine farkon wanda mas'ulin zai ɗauki responsibility ɗin wannan abu da ake na daidai ko ba daidai ba. A nan gurin daga ƙarshen wannan hutuba tamu muke yabawa wannan hisba ta gwamnatin jihar Kano bisa wannan abu da ta ɗauko take yi. Muna ƙarfafa ta daga wannan mimbari mai albarka. Aiki ne na Allah Maɗaukakin sarki, aiki ne ƙarƙashin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Duk al'ummar da ba a irin wannan, wallahi al'umma ce da gabanta kullum sai ya fi muni sama da bayanta. Kana rena abubuwa, wannan ɓarnataku da ake yi a joint joint na wannan gari namu, duk mai fita zai ga. Mu gaya mu kanmu gaskiya, menene yake faruwa a wasu daga cikin hotels, a wasu ɓangare, wajejen haɗuwa, wajejen shan kaza, wajejen cin abinci, an mai da ɓarna ba komai ba, shaye-shaye ba komai ba. Tun ana yi a ɓoye, ɓarna ta fito fili. Gaya min, ya za ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki kuma ka ga daidai? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Idan wasu suka kake ganin ba komai ba, to wannan abun sai ya jaza maka kai ma ka shiga cikinsa. Muna fama da ɗauke-ɗauke, muna fama da musifu kala-kala, fatara, talauci, amma kuma ɓarnataku suna kewaye da mu. Ai madalla da samun waɗanda za su jajirce, duk duka, duk zagi, duk cin mutunci, sai sun yi abin da Allah ya ce. Wallahi wannan abin da Hizba take aikin Allah ne. Kai mai ƙoƙarin sukansu, ka iya bakinka, ka san gyaran da zaka kawo, ta wani gyara ne zaka kawo. Kada ka je ƙoƙarin kawo musu gyara kana yi wa wasu karan, ka zama karan farautar waɗancan Yahudawa waɗanda dama Hizbar ta tsole musu ido. In aka ce Hizba, menene Hizba ne? Amrun bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa nahyun 'anil munkari idza zahara fi'luhu. Umarni da kyakkyawa idan aka daina, hani da mummuna idan ba a yi, to sai aikin Hizba ya zo. Dukkanin wani mabarnaci ba zai so Hizba ta ɗore ba. To mu a nan garin Kano gari ne na musulunci, gari ne da muka yardar ma kanmu za mu shari'ar musulunci. Duk wani mai baɗala, duk wata mai baɗala, dukkanin wani wanda yake ganin ba daidai aka yi masa ba, umma ta gaida Aisha, ga garuruwa nan, ga ƙasashe nan, amma mu dai kan mun yardar ma kanmu cewa za mu bi shari'ar Allah daidai gwargwado. Kuma wannan aiki da Hizba take, muna ƙarfafa su, kuma ku karfafe su da addu'a, ku karfafe su a kafafen sadarwa. Al'umma mu muna da wata matsala guda ɗaya. Duk lokacin da mutum yake aikin nagarta mai kyau, ba za a yabe shi ba, ba za a ƙarfafa masa gwiwa ba, amma kuskure ɗaya idan aka gani cikin aikinsa 99.9, to wannan aikin sharin za a yi ta yayatawa. Ka duba me ya faru a wannan satin. Sun je suna aikinsu, suna abin da Allah ya ce, annabi ya ce, suna umarni da kyakkyawa. Wataƙila a iya samun kuskure can da can, amma kai ka so ka ga yadda aka yi ta yama ɗiɗi da kuskuren. Ai sun runguma mata, ai sun fasa gidaje, ai sun fasa hotel, ai ba su iya zuwa kaza, ba su iya zuwa kaza. Alheri nawa suka yi, amma ba mu ji bakinka ba a social media. Sai yanzu wani abu da ake ganin wanda watakila kai kake ganin sa a matsala, kake ta yama ɗiɗi da shi. To kai a hankali, kada ya zamo kana ƙoƙarin musu suka, ya zamo kuma kana yi wa wasu aiki ne da baka sani ba. Wani yana cewa ai me yasa aka takura wa ɓangaren gurin sana'ata, me yasa kai kake tara baɗalallu a gurinka? Idan ba kai ba, ai ba wanda zai kawo maka sura ko kuma irin wannan mamaya ɗin.
Wani zai ce mai yasa ba za su je manyan hotels da mun san inda ake kaza da kaza ba? Mu kuma sai mu ce aikin Hizba aiki ne wanda yake ƙayyadajje wurin da suke aiki a dokance. To wallahi Allah ba zai tambaye su idan ba su je gun da ba ƙayyade musu ba. Inda aka ƙayyade musu, wani zai ce ai mu talaka kaɗai ake yi wa ma ake ainihin wato kamawa, mu kaɗai aka tsana. To kai talakan wa ya ce kai shafaffe ne, dokar Allah ba ta a kanka? Kai ɗin da ya zamo kai ne aka ba su ikon su iya cafke ka, in ba su cafke ka ba Allah zai cafke su. Kai ɗin idan ka gyaru za mu samu damar da za mu iya gyara waɗancan da ake ganin shafafu, amma kai ɗin kana ganin kai ma a bakka, su ma a ba su, wahala ta zo ta cinye mu gabaki ɗaya, ba zai yiwu ba. Hizba yanzu aka fara. Dukkanin wanda ya ga ya ɗaura ɗamarar ɓarna a ban Kano, to lalle shi ma ya san sun ɗaura ɗamara da wannan Hizba mai albarka. Ba magana siyasa, ba magana ɓangaranci, duk wanda ya zo ya ɗora akan wannan gwadabe na addinin musulunci. Musulunci muke karewa, kuma wannan wajibi ne ga dukkanin al'umma ta goya waɗannan bayan Allah. Kurakuran da ake samu mu zo mu gyara a cikin gida, amma ba kamar yadda suka ita ce kullum bakinka ba. Alheran da suke da su masu tarin yawa, kamantar da su kamar babu komai. Kamar yadda na faɗa, wani abin ya fi ƙarfinsu. Kamar yadda muna ji muna gani muna da yawa a Najeriya, amma ba Ƙur'ani ke jagorantar mu ba, ba suna annabi ke jagorantar mu ba, bisa alaƙaƙai ba yadda muka iya, constitution ne yake jagorantar mu. To a iya abin da za mu iya yi, a nan Allah zai mana hukunci, zai mana hisabi. Idan ba mi ba, to sai Allah ya tambaye mu me yasa ba mi abin da za mu iya ba. Hizba za su iya yin wasu abubuwa a gefe-gefe, a kaina, a kanka, a kan waɗanda suke masu ƙaramin galihu. Idan ba su yi ba, to wallahi sai Allah ya tambaye su akan rashin wannan yin nasu. Kada ka ce ai ga wasu can suna yi, ga wasu can suna yi. Kai ka gana ka, ni na ganawa, na gyara, ka gyara, sai mu samu ikon dakila waɗancan da kake ganin ba za su iya taɓuwa ba. Amma na zage su, ka zage su, ƙarshe sai a dunkufar da abin gabaki ɗaya. Ba komai za mu jira ba sai halakarwar Allah ta bai ɗaya gabaki ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙarfafi wannan Hizba da wannan aiki da take da sunan Operation Kau da Baɗala. Muna goyon baya 100% akan a ci gaba da wannan har sai an tsabtace jihar Kano dangane da waɗannan ɓarnataku waɗanda suka bayyana suka zama mana alaƙaƙai. Ni a iya mimbari ne, malami ko limami a iyakarsa mambari ne ko gun karatu, saƙonsa iyakar kenan. Amma watakila yana saukowa a gefen gidansa ga wata sinima can, ga wajen baɗala can, ba zai iya saboda ba hukuma ba ne. Amma tun da akwai hukuma wacce take ƙoƙari da hannu da ƙarfi, to kaga madalla da irin wannan, dole ne mu karfafe su, dole ne mu musu addu'a, Allah ya tabbatar da su akan wannan aiki da suke. Allah maɗaukakin sarki ya agaza musu, ya ƙara musu ikhlasi, ya nesanta su daga dukkanin wani sharrin mai sharri, ya tabbatar da su akan gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, wa aslih a'immatana wa wulata umurina, wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.